Khutbar mu tana magana akan difa anin nabi, wato kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko musulmai su ba wa Annabi kariya ko ba su ba shi kariya ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya riga da ya ba shi kariya. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya ce mun isan maka da duk masu izgili da tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani manzo wanda yake da girma irin nasa da ɗaukaka irin tasa, daga ka cire Allah sai shi. Amma an samu masu cutar da manzan Allah ba tun yau ba, tun a zamaninsa an samu masu cutar da shi, amma Allah ya nuna mana ƙarshensu, Allah ya nuna mana abin da za a yi. Matsalar da ta faru a Sokoto matsala ce ta ganganci da iskanci da tsiya, matsala ce ta ganganci da tsiya kawai, da kuma rena mutane. Mutumin da yake kashi baya wankewa, mutumin da sai da Annabi ya zo ya iya gane tsafta, yau shi yake fitowa ya aibanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a kashe ta ko ba a kashe ta ba, Allah zai kashe ta. Ba zai bari ba ne, za ta mutu, ba inda za ta je za ta mutu, ko ba wanda ya taba ta za ta mutu. Ba ku ji ba ne taron kafirai, Ibnul Hajar ya kawo wani mutum ne ya tsaya yana zagin manzon Allah cikin kafirai. Kafiran ne suke gaya masa ga wani kare yana haushi saboda kai. Kare ya ce yana haushi saboda kai, ka daina. Ya ce ba haka ba ne, ba da shi yake ba. Karen yana ɗaure. Amma ya ci gaba da zagin manzon Allah. Allah ya suɓala karen daga tirkensa ya zo ya kashe mutum. Ko kare wallahi sai ya kashe ta. Na ji wani babba daga cikin waɗanda suka riƙe matsayi a ƙasar nan, ɗan iska, ka fito fili kai magana. Ka fito fili ka ce kai ne ka isa ka ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shege da yake zagi, ku yi haƙuri, duk wani matsiyaci da yake zagin manzo Allah sallallahu alaihi ya fito kan titi ya tsaya ya ce ga bidiyonsa shi ya zaga, ya ga yadda Allah zai yi da shi. Ai ba ɓuya za ka yi ba, in ka isa jarumi kai ɗan wuta ne, ka fito fili. In ka isa kai jarumi ne, ɗan iska ne kai, ka fito fili. Ka zo ka tsaya a kan titi ka ce ka zagi manzo Allah, ka ga yadda Allah zai da kai. Amma ka ɓuya, ai ba jarumi ba ne kai. Kuma gwamnati da hukumomi lalle ne su sani babu wani musulmi a duniya da ya taɓa zagin Annabi Isa. Babu shi wallahi. Mu a wajen addinin ma idan ka zagi Annabi Isa ridda kai kuma kashe ka za yi. Mai yasa suke zagin annabinmu? Mai yasa? Hukumomi ne suke ba su kariya, gwamnati take ba su kariya. Ba gaskiya ba ne. Ai yanzu duk abin da ake yi din, ai wasu sun yi, an ɗauke su an je an ɓoye su ko? Me kenan ake nufi? Mu da aka zage mu ba za a bi kadinmu ba? Mu da aka zagi manzan mu, hukuma ba za ta iya bin kadinmu ba? He ta bi kadin mai laifi? Ba za ta bi kadinmu ba? Gwamnati ba za ta bi kadin Annabi ba? Mutane su fito su zagi manzan Allah su masa kaca-kaca, ku ɗauke su ku ɓoye su ku ba su kariya? Kuma sun san abin da suka goma za su sake. Ko ba za su sake ba? Gobe ma za su sake. Dan me ake yi mana wannan cin kashin? Muna son gwamnati ta fitar da doka da 'yan majalisa da kowaye, ba wanda bai san manzan Allah ba, har Bible ya san manzan Allah. Ƙarya suke wallahi. Bible ma ya san manzan Allah wallahi, aje a karanta shi. Ba wanda bai san manzan Allah ba. Don haka a fitar da doka, duk wanda ya zagi Annabi hukuncinsa a dokar ƙasa kisa. Ko musulmi ne ya zagi Annabi Isa a kashe shi. Kirista in ya zagi manzan Allah a kashe shi. A fitar da wannan dokar. Kuma duk makaranti a basu, duk wanda zai shiga makaranta yana daga cikin sharaɗi ya cika wannan fom ɗin. In ka taɓa manzan Allah za a kashe ka, ko a ina kake. Amma gwamnati ta yi ƙarya, tana kallo za a tada hargitsi a cikin ƙasarta kuma tana zaune. Na rantse da Allah, waɗanda duk suka ake zargin su sun ɗauki doka a hannu sun kashe wannan matar, wallahi na rantse da Allah, da sun san gwamnati za ta hukunta wannan baiwar Allah ba za su mata ba.
Wallahi da gwamnati sun san za ta yi hukunci na gaskiya, wallahi ba za su ɗauka ba, kama ta ma za su miƙa mata. Amma sun san ƙarya gwamnatin take, ƙarya take. Mu gaya mu kanmu gaskiya, ƙarya suke, ba za su hukunta su ba. Bai wuce kawai a ajiye su ba, in an samu watanni su sake su. Ta yaya kake tsammanin al'ummar ka ce an zagi addininta, an zagi manzanta, an zagi littafinta, ka yi shiru? Wata ta sake zagin addinin, ta zagi manzan Allah, ta zagi Alkur'ani, ta zagi musulmai. Stupid fa take kiran musulmai, ana zagin musulmai. Kana gwamna, kana shugaban ƙasa, ka yi shiru. Yanzu kai ɗan sanda, sai an idan ka zo ɗan sanda da kake cewa ana ɗaukan doka a hannu, kai yanzu in ka zo ka samu wani yana dukan uwarka, police zaka nemo ɗan uwanka ko kare ta zaka yi? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Ka zo ka samu da yanzu ga wani yana dukan uwarka, a matsayinka na commissioner of police ko kana matsayin gwamna, jira za ka yi ta dukanta kana neman ɗan sanda, ko doka za ka ɗauka a hannu? Ku gaya mun gaskiya. Ko ganin zancen banza ne. Akwai abubuwan da suke tasowa wanda dole mutane kawai su mai da raddi. Mu ba wai Najeriya ba, na rantse da Allah, ba Najeriya ba, duniya ta tashi akan manzo Allah za mu yi. Ba Najeriya ba, wallahi ba wai Najeriya ba, duniya ma ta tashi akan manzo Allah, wallahi za mu yarda. Kana maganar wai wani yanki, duniya ta tashi, muna maimaitawa, duniya ta tashi dan manzon Allah za mu yi. Saboda haka abin da ya kamata a yi da 'yan majalisa da gwamnoni da shugabannin ƙasa, lalle ne su zauna su fitar da doka, kuma ba zana mana ita za a takarda kawai a nuna ta ba, a yi aiki da ita. Amma ba zai yi a ta zagin manzo Allah haka kawai, ana rena darajar manzo Allah. Wallahi duk masu yi sun san abin da suke yi, da gangan ne. Su ci mutuncin addinin mu, su ci mutuncin alƙur'anin mu, su ci mutuncin manzon Allah, su koma gidajensu su kwanta. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Saboda in ana son ƙasar ta zauna lafiya, dole a fito a yi abin da ya kamata. Ba zai yi ka bari kana ana zagin addinin mutane, ana zagin abin nan ba, sannan wai a zo jami'an tsaro su zo su ɗauki mutum ya zagi manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin, ya ci mutuncin addinin, ku je ku aje shi kuna bashi abinci, musulmai suna kallo, ku ce wai za a zauna lafiya. Mu gaya mu kanmu gaskiya, ta ya za a yi a zauna lafiya? Don haka dole gwamnati ta ɗauka ta fitar da hukunci, ta fitar da hukunci yadda ya kamata, kuma dukkan ko'ina a yadda da wannan dokar. Duk wanda ya zagi manzo Allah a kashe shi, duk wanda ya zagi Annabi Isa a kashe shi, musulmi yake ko kirista ko ma wane ne. In an yi ɗaya aka yi biyu za a daina, wallahi za a daina. Amma jama'a, yau aka fara zagin annabi ne? Yau aka fara? Idan a Faransa wanda ya zagi annabi za a bashi security da tsaro don jin tsoron kada wani ya taba shi, me kake tsammani a nan ƙasar? Don haka duk wani ɗan iska da yake jin cewa zai zagi manzo Allah, to ya fito ya yi a fili mu gani, ya fito ya yi a fili, ya fito kan titi ya zo ya yi, ya ce shi ne ya yi, ya ga abin da zai same shi. Duk wani ɗan iska, wallahi ba mu rage kowa ba, ko shugaban ƙasa ne zai yi, kowaye ya fito ya zagi manzo Allah ya ga abin da zai faru da shi. Ka zo ka riƙe mukami babba irin wannan, wannan yana nuna maka cewa adawar da kafiri yake ma addini ba ta ɓuya. Babban mutum ya fito yana irin waɗannan maganganu, madadin ya lafazin da zai zamanto cewa a samu zaman lafiya, amma su suke ingiza magana. In ka isa kai ɗan iska ne, ka fito, ka fito ka ce kai kai, in ka isa. Saboda haka mu da iyayenmu da dukiyarmu da jininmu da rayukanmu gaba ɗaya mun miƙa wa manzo Allah. Yawa, babu alheri ka rayu a inda ake zagin manzo Allah baka mutu ba, baka yi komai ba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rinjaye akan bayinsa, ɗaukaka da tilastawa da kuma fawa. Muna gode ma Allah tsarkakekke a bisa abin da ya game mu na ni'ima da falala da girmamawa da ihsani. Allah ya shiryar da ɗan adam hanyoyi guda biyu, Ya bayyana masa hanya masu haske da waɗanda suke maɓatattu. Akwai waɗanda suka riƙi hanya mummuna ta kafircewa, akwai waɗanda kuma suka riƙi hanya ta shirya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa zuwa ga annabi, muna shaidawa Annabi Muhammadu bawa ne kuma manzansa ne sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya kira zuwa ga addini a bayyane da kuma sarari. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da albarka gare shi, tare da sahabbai waɗanda suka kasance akan gaskiya, suka zamanto mataimaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah a cikin sarari da kuma bayyane. Kada abubuwan da suke faruwa a duniya su yaudare ku na jin daɗi, duniya mai ƙarewa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani ya ce ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shiryar da ku zuwa ga wannan musulunci, ya sanya ku cikin al'ummar fiyayyar halitta, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kiraye ku ya ce, ya ku masu imani, ku yi ma Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, kada ku ba ma Allah baya, kada ku ba wa manzon Allah baya. Lalle ne ku saurari Allah, ku ji abin da yake faɗa muku, kuma ku saurari manzon Allah da abin da yake gaya muku. Ya ku musulmai, yana daga cikin al'amura tabbatattu waɗanda babu shakku a cikinsu cewa Annabi Muhammad annabi ne na Allah kuma bawa ne na Allah, babu shakku cikin wannan. Kuma shine jagora na waɗanda suke masu tsoron Allah, kuma shine zaɓaɓɓen halitta gaba ɗayanta, kuma shine mafificin annabawa gaba ɗayansu, kuma shine cikamakin annabawa, ma'abocin ɗabi'a mai girma, farkon wadda za a buɗe ƙasa ya fito a ranar tashin alƙiyama da taro mutane domin karɓan hisabi, farkon wadda zai shiga aljanna. Babu shakka ɗa'a gare shi da ba shi girma da kambama shi da ɗaukaka shi, rayayye yake ko a matacce, dole ne. Wannan yana daga cikin manya-manyan wajiban da suka zamanto imanin kowane mutum musulmi baya cika sai da shi. Babu shakka san manzon Allah da kuma ba shi kariya da taimakonsa da taimakon addinin da ya zo da shi da kare littafinsa, kowane musulmi wajibinsa ne, zai iya ba da kansa da fansa domin wannan, da dukiyarsa da iyalansa. Wannan addini ne a gare shi wanda yake abauta ma Allah da shi, wato a matsayin musulmi. Babu shakka kiyayya ga Annabi da jin haushinsa da gaba da shi da kaskantar da shi da rage masa daraja da yin istigili, wato da yin izgili da shi da kuma addininsa, wannan tabbatacce a addini kafirci ne kuma ridda ce ga barin addinin Allah. Yana wajabtar da uquba akan wanda yayi, yana wajabtar da la'ana akan wanda ya aikata haka, kuma yana zubar da jininsa a banza, ya kwalala ya mutu a banza, kuma dukiyarsa tana tafiya a banza, kuma mutuncinsa yana iya zubewa a banza. Qur'ani yana cewa lalle waɗanda suka cutar da Allah kuma suka cutar da manzon Allah, Allah ya tsine musu a wannan duniya, kuma Allah ya tsine musu a lahira. Sannan ya musu tanadin azaba ta kaskanci a cikin lahira. Ya ku bayan Allah, babu wata siffa ta kamala, babu wata siffa ta inganci da kamala face manzon Allah ya siffantu da ita, kuma Allah ya siffantar da shi da ita wannan siffar. Allah ya tsarkake hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wanke masa hankalinsa, ya ce abokin nan ba mahaukaci ba ne kuma bai zamanto ya halaka ba. Allah ya tsarkake harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce harshen baya furuci da son zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shari'ar da Annabi ya zo da ita a wannan duniya, yana cewa ita ba komai ba ne illa wahayin Allah ne, saƙo ne daga gun Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsarkake malamin da yake ilmantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Jibril, wanda yake kawo wahayi zuwa gare shi. Ubangiji ya ce mai sanar da shi wani mai tsananin ƙarfi ne, ma'abocin ƙarfi kuma daidaitacce, shine mala'ika Jibril. Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce zuciyarsa ba ta ƙarya kuma ba ta ƙaryata abin da ta gani ba na ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsarkake sahabban manzon Allah da ya tara a gare shi, su ma ya tsarkake su a inda yake cewa waɗanda suka yi imani Masu tsanantawa ne akan waɗanda suka kafirta, kuma masu tausayi ne ma junansu. Allah ya tsarkake annabin gaba ɗayansa, ɗungurungum ɗinsa gaba ɗaya, ta ko'inan shi gaba ɗaya. Allah ya ce lallai kana kan ɗabi'a da hali wanda yake kyakkyawa mai girman gaske. Babu shakka Allah ya buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauke dukkan wani nauye-nauye da wasu abubuwa da suke kawo ƙunci ko zunubi, duk Allah ya cire su. Allah ya ɗaga ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da Allah, babu wata uwa da ta ɗauki ciki ko ta haife irin kwatankwacin Annabi, babu shi a duniya, babu wannan uwar gaba ɗaya. Annabin al'umma sallallahu alaihi wasallama, wanda zukatan masu imani da shi suka cika da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan zukatan masu imani suka cika da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan aka yi wa manzon Allah shaidar adalci da gaskiya da amana da falala na kusa da shi da na nesa da shi, hatta maƙiyinsa da abokansa duk sun ba da wannan shaida. Waɗanda mimbarori da dama sun yi maganganu akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani mai magana yana cewa, shin baka gani ba, Allah ya tabbatar da ambaton Annabi har abada, Annabi an dinga ambatansa kenan. Lokacin da mai faɗi yake fiɗi a lokaci guda biyar yana cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ku bayin Allah, tare da wannan girma, matsayi da ɗaukaka da Allah ya ba mu Annabi, da wannan matsayi da Allah ya bashi da ɗaukaka da ɗabi'u waɗanda suke abin yabo da kirari da jinjina da ɗaukaka da falala da Allah ya masa ta girma da ɗaukaka da daraja da Allah ya bashi, tare da Alƙur'ani da ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan waɗancan ɗabi'u tun kafin ma a aiko annabin. Sannan dukkan masu hankali cikin mutane sun ba da shaida, da wayayyunsu da waɗanda suke da girman ilimi daga cikin Yahudawa da Nasara, hatta daga cikin kafirai da wasu masu addinai na daban-daban, tun kafin Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan ya aiko shi, sun ba da shaidar cewa mai gaskiya ne, maɗaukaki ne, mai kyawawan ɗabi'u ne, babu irinsa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kuɓuta ba daga ba'ar masu ba'a, daga cutarwa masu cutarwa, daga ƙetare iyakar masu ƙetare iyaka, daga zagin masu zagi, daga rage masa daraja da masu manzatar da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin da aka aiko shi har zuwa wannan lokaci da muke tsaye. Haka kuma mutanen banza ba za su ci gaba da aibanta shi ba, za su ci gaba da aibanta shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke faɗi, yake cewa ya hasara akan bayi, babu wani manzo da zai zo musu face sai sun kasance masu yin izgili da shi. Lakin sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta ma kansa, ya wajabta ma kansa zai kare manzansa sallallahu alaihi wa sallama, zai kuma ba mu Annabi kariya, zai kare shi da kuma dukkan abin da masu makirci suke yi, da kuma dukkan abin da ya zamanto masu sako suke yi. Allah zai taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma zai wulakantar da dukkan mutumin da ya bijiro da cin mutuncin manzan Allah ko zagin manzan Allah ko aibata manzan Allah. Allah zai ci gaba da wulakantar da shi, kuma zai halakar da shi, kuma zai tabar da shi a wannan duniya, kuma zai tabar da shi a gobe kiyama. Wannan littafin Allah ne mai girma, yana ba da shaida a cikin ayoyi masu yawa waɗanda suke nuna kariya ga manzon Allah, wanda Allah ya ɗauki alkawarin cewa zai yi wa manzon Allah. Za a karanta waɗannan ayoyi, za kuma a ci gaba da karanta su har zuwa ranar da Allah zai tada alkiyama. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, ya kai manzona, ka isar da abin da na saukar a gare ka. Idan baka yi haka ba, babu shakka baka isar da sako ɗin ba. Allah ya ce na isan maka daga dukkan miyagun mutane. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Ya faɗi a wata ayar yana cewa, na isan maka da masu izgili, ni zan yi musu abin da zan yi musu, ni zan hukunta su da dukkan abin da za su yi, na isan maka. Ubangiji tabaraka wa Ta'ala ya sake gaya wa Annabi yake cewa, na yi maka kyauta ta Alkausar, yi sallah dan Ubangijinka, yi yanka domin Allahnka. Dukkan wani mai aibanta ka sai na sa shi mai yankakken baya wanda ba shi da albarka. Ya ku bayan Allah, ku sani babu wani mutumin da zai fito da ƙiyayya ga Annabi ƙarara, annabin shiriya, babu mutumin a duniya, babu shi da zai fito ya nuna ƙiyayya ga Annabi, ya yi izgili da Annabi, Ya yi izgili da abin da Annabi ya zo da shi, wallahi tallahi sai Allah ya halaka shi. Kowaye, kowaye, sai Allah ya halaka shi, kuma sai Allah ya wulaƙanta shi, kuma sai Allah ya tabar da shi, kuma sai Allah ya kashe shi sharrin mutuwar da zai mutuwa mafi sharri. Sannan Allah zai yanke bayansa bai da albarka, sannan Allah zai yanke masa dukkan ƙofofin rahama. Ina Abu Lahab yake? Ina Abu Jahil? Ina Walid ibn al-Mughira? Ina Asi ibn Wa'il? Ina shugabannin kafiran Qurayshawa da kafiran mushrikan Makka, ina suke? Waɗanda Allah ya tayar da annabin a cikinsu, suka yi masa izgili, suka jingina ma Annabi mummunar gaba da ƙiyayya da aibanta shi da cutar da shi. Ina Yahudu da Nasara? Ina munafukan musulmai da suka yaƙi manzon Allah, waɗanda suka ƙaryata Annabi? Ina waɗanda suka yi suka cikin mutuncin Annabi? Ina waɗanda suka yi musu, suka yi wato suka cikin iyalan gidan Annabi? Ina waɗanda suka yi izgili da Annabi? Ina waɗanda suka yi izgili da sahabban manzon Allah? Ina waɗanda suka yi izgili da addinin Allah? Ina Kaisara? Ina su Kaisara? Ina manya-manyan abokan wato da suke masu nuna gaba? Ina manyan masu gaba da Annabi a duniya tsawon zamani tun da Allah ya tada Annabi har zuwa yanzu? Ina suke dukkansu? Shin wani ɗaya ya rage a cikinsu? Shin kana kallon tsatson wani ka ce ya yi albarka? Shin kana jin ambaton wani daga cikinsu? Kalla wallahi. Allah ya ce duk sun halaka gaba ɗaya, na halakar da su, kuma an kashe su sharrin kisa, in ji Allah. Sannan na yanke bayansu, na yanke albarkarsu, sannan suna da kuma na sa ƙasa ta haɗiye su, sannan kuma an kashe su mummunan kisa, sannan la'ana ta riske su daga wajen Allah, sannan sun koma da nauyin zunubansu suna cikin ƙarƙashin ƙasa. A yanzu haka za su tashi a duniya, za su tashi a lahira ba su da kowa. Sannan ambatonsu ya yanke, sannan ambaton Annabi kuma ya ɗaukaka, ya zamanto ya cika duniya. Sannan kuma ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kullum ambatansa ake da yi masa salati sallallahu alaihi wasallama. Sannan sirarsa kuma kullum bayyanuwa take, tana bubbugowa a cikin musulmai har zuwa ranar tashin alkiyama. Imamu Tabarani da Imamu Baihaqi da wasu sun fitar da hadisi a matsayin hasan daga ɗan Abbas, Allah yarda da shi, yana cewa ya faɗa a cikin faɗin Allah da yake cewa na isan maka, Allah da yake cewa na isan maka daga dukkan masu izgili gare ka. Ɗan Abbas yake cewa masu izgilin nan su ne Walid ibn al-Mughira da Aswad ibn Abdul Yaghus da shi Aswad ibn Mutallab da kuma Haris ɗan Gaila da kuma Sahami wanda yake da kuma Asi ɗan Wa'il, wanda Jibrilu ya sauko ya ce wa manzon Allah, ya kawo ƙararsu, ya ce ya Rasulallah, suna zagin ka, suna ci maka mutunci, suna ɓata al'amarinka. Bayan abin da ya samu annabin na cutarwa, suna zuwa suna faɗan magana. Jibril ya ce ya Rasulallah, ka nuna mun inda gidajensu yake, nuna mun su. Ba dan bai san gidan ba, nuna mun su. Annabi ya nuna su, Jibril ya nuna kowanne da yatsansa, jikin gabarsa yake nunawa, ya ce wuri kaza, sai ya ce wuri kaza, sai ya ce wuri kaza. Wannan ya nuna cikinsa, wannan ya nuna tafin kafarsa, wannan ya nuna hancinsa, wannan ya nuna kansa. Manzon Allah yake ce ma Jibrilu, ai baka yi komai ba ya Jibrilu. Sai gashi bayan 'yan kwanaki kaɗan, Walid ibn Walid ya fito yana tafiya akan hanya, yana tafiya sai ga wani abu ya fito masa, haka ya tsitsinka shi sai da ya kashe shi. Aswad ya fito ibn Mutallab, ya zo gindin wata magariya sai ya taka kaya, ƙayar haka ta huda shi sai da ta kashe shi. Ƙaya itace jama'a. Sannan Walid ya zo yana gindin bishiya yana ce ma 'ya'yansa ku taimake ni, ku taimake ni. Suna cewa ba ma ganin komai. Yana cewa ana soke idanuna, ana sukan idanuna. Yana ta faɗa musu, suka ce su ba su ga komai ba. Sai da idanuwansa suka tsiyaye, ruwan idanun ya zube ya faɗi a gurin. Wannan manzon Allah an taɓa shi ne Allah ya yi wa waɗannan mutanen, ba wani mutum ya turo ma, Allah ne da kansa ya ɗauki aikin. Haka Aswad bin Yaghus ya kasance a cikin kansa, ƙoƙuwar kansa, ƙololuwar kansa, sai Allah ya fitar da wani ƙurji. Wannan ƙurjin shi yake rarakar kansa, yana rarakewa kansa, yana rarakewa kansa, sai da ya lalatar da ƙwaƙwalwarsa sannan ya kashe shi. Haka kuma abin nan Haris, shi kuma abin da manzon Allah ya masa, cikinsa aka kumbura sai aka fito da wani ruwa kamar ruwan kabewa, haka yake fitowa ta hancinsa, ta bakinsa, ta kafafen duk wato kansa, haka Allah ya kashe shi. Haka nan abin nan shi kuma abin nan As Ya ci tafiya zuwa Ta'ifa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wata ƙaya ta soke shi, tunda ta fuda shi daga tafin ƙafarsa sai da ta fito har ta kansa, sannan ya mutu. Waɗannan su ne waɗanda suka cutar da manzan Allah. Duk wani kafiri da duk wani ɗan iska da zai ce zai fito ya ci mutuncin Annabi, ya gwada ya gani, ya ga yadda Allah zai yi masa. Ina Kisra wanda ya tsaga wasiƙar manzan Allah? Manzan Allah ne ya aika masa wasiƙa, sai ya tsaga ta, ya yi ba'a akan wasiƙar. Manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, yadda ya tsaga takarda wasiƙar da na rubuta, Allah ka tsaga mulkinsa. Haka Allah ya tsaga mulkinsa. Kuma abin takaici, abin mamaki, Allah sai ya turo ɗansa shi ya kashe shi, wanda ya fi kusa da shi ya yanka shi. Haka Allah yake yi tabaraka wa ta'ala. Haka duk wanda ya taɓa ɗan gatan Allah zai gane kuskurensa. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi daga Anas, yana cewa wani mutum Banasare, wanda masu tarihi ba su ambaci sunansa ba, ya musulunta, ya zo ya karanta Suratul Baqara a wajen manzon Allah, ya karanta Suratu Ali Imrana, yana rubuta ma Annabi wasu abubuwa, sai ya ridde ya koma kiristancinsa, ya koma kafircinsa. Sai ya zo yana gaya wa mutane, yana cewa ai Annabi bai san komai ba sai abin da na gaya masa. Wai Annabi bai san komai ba sai abin da ya gaya wa mutane. Allah sai ya kashe shi, ya karɓi ransa. Sai ƴan uwansa suka ɗauko shi, suka toni rami, suka binne shi, sai iska ƙasa sai ta fito da shi. Sai suka ce wannan aikin manzon Allah ne da sahabbansa, su suka yi wannan aikin. Ku tona rami mai zurfi a sake saka shi. Aka tona rami mai zurfi aka sa aka binne, sai ƙasa ta sake fito da shi. Suka sake cewa aikin manzon Allah ne. Sai suka yi tonon rami mai zurfin gaske, iyakar zurfi, suka jefa shi a ciki, suka tura ƙasa. Kafin su bar gurin sai ƙasa ta sake burtso da shi. Iya bakin ƙoƙarinsu da duk za su yi ƙasa ta karɓe shi, ta ƙi karɓansa. Wannan shine wanda ya zagi manzon Allah, ya aibanta manzon Allah. Daga ƙarshe sai suka ce a jefar da shi kawai a bayan ƙasa, sai su dai sun san wannan cewa aikin ba na mutum ba ne. Dole haka suka haƙura. Ibnu Taymiyya yake cewa, Allah ya masa rahama, ya ce wannan la'ananne, wannan tsinanne, wannan wanda Allah ya tsine masa shi yake fito ya zagi Annabi, kuma Allah zai yi maganin sa. Domin an nuna al'amarin da ya wuce al'ada, bai taɓa faruwa ba al'ada a ce an binne wani ƙasa ta turo shi. Amma sai ga wanda ya zagi Annabi ya shiga cikin ƙasa kuma Allah ya fitar da shi. Ƙasar ta ce ba ta buƙatar karɓansa. Duk azabar kabarin nan Allah, ƙasa ta ce ba za ta karɓe shi ba. Wannan shine ƙarshen masu istihza'i. Duk wani mutumin da yake jin zai yi wa manzon Allah iskanci, to ya fito ya yi, ya ga abin da Allah zai masa. Ya ku waɗanda kuke malaman Kiristoci, ya waɗanda suke malaman Kiristoci, fastoci, ku gaya musu gaskiya, ku gaya mu wawayen cikinku da suke yin abin da bai kamata ba. Babu musulmi ɗaya da ya taɓa zagin Annabi Isa, babu shi. Ba ku da hankali ne za ku rinka koya ma wasu mutanen ku su rinka fitowa suna cin mutuncin addini, suna cin mutuncin manzon Allah. Wani ana ce masa Michael Aaron ya yi lacca a abin nan a Ingila, ba musulmi ba ne. Yana ba su labari yake cewa wannan manzan Muhammad da ake magana, ya ce ya fito ne a ƙarƙashin wata 'yar ƙaramar ƙasa. Ya zo ya yi kira ya ce shi ne manzan Allah. Ya ce a yau duniya yana da miliyoyin masu binsa. Ya ce miliyoyin masu bi yake da su. Ya ce ta yaya a lokacin da yake laccar shekara 1400 a lokacin yake wannan lacca ɗin. Yake cewa a cikin shekara 1400 tun da ya zo ba wanda ya taɓa cewa saƙon da ya zo da shi ƙarya ne, kuma ba a gane ƙaryarsa ba. Ya ce mutumin kirki ne, kuma ba musulmi ba ne. Ku gaya ma kanku gaskiya. Ya ce kuma mabiyansa biliyoyin nan da suke da su duk sun yadda kowa zai iya ba da jininsa a kansa. Ya ce ku gaya min fasto ɗaya da wani zai iya ba da jininsa a kansa. Haka ya ƙalubalance su. Laccar tana nan yanzu a cikin wayana da fotonsa da komai. Ya ku malaman Kiristoci da kuke ziga wasu mutane suna cin mutuncin manzo Allah, ku kira wasu ku gaya musu gaskiya. Na rantse da Allah sun san mutuncin manzo Allah kuma sun san matsayinsa. Ba wanda bai san matsayin Annabi ba, ƙarya suke. Wajahadu biha ne wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwan. Mutane su yi haƙuri, wannan abun tashin hankali ne, dole sai mun yi magana akai. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum, da gangan suke jayayya da Alqur'ani, amma wallahi zukatan sun san Alqur'ani gaskiya ne, kuma sun san wannan addinin gaskiya ne. Tsiya ce kawai da gwamnatocin ƙasa suka ƙyale su suke yin abin da suka ga dama. Saboda haka a ɗauki mataki. Ba za mu yadda ba ana zagin manzo Allah, ba za mu yadda ba.
Mun yadda ka zagi babanmu ko ka zagi uwarmu ko ka zage mu, mun yadda, amma ba za ka zagi manzo Allah mu ƙyale ka ba, ko kai waye. Duk iskancin da kake ji ba za a ƙyale ka ba. Ko ba gwamnati kake da ita ba, ko me kake da ita, mun yadda in Najeriya da duniya za ta tashi akan manzo Allah sai dai ta tashi. Manzo Allah ba wasa ba ne. Abi wa ummi fidaka ya Rasulullah. Abi wa ummi fidaka ya Rasulullah. Saboda haka a gaya musu abin da suke ciki, waɗanda ya zamanto ba su hankali daga cikinsu tun zamanin Najashi da Hirkal, waɗanda su suka girmama manzannin manzan Allah. Manzan Allah ya tura sahabbansa zuwa wajen Najashi, suka girmama shi, kuma kun ga yadda ƙarshen su ya ƙare da kyawu da komai da yabo da jinjina da kirari. Mai yasa ba za ku gaya musu gaskiya ba? Don haka waɗannan mutane da suke waɗannan aiki ƙarya suke, ba Allah ba Isa suke bi ba. Isan da ya zo ya faɗa a Bible ya ce in mutum ya mare ka a kumatun hagun ka ba shi dama, yaushe zai fito ya zagi wani? Yaushe zai fito ya zagi? Ƙarya suke wallahi, ba kiristocin kirki ba ne. Duk kuma faston da zai ziga su wallahi ƙarya yake, ba mutumin kirki ba ne. Kawai so yake ta da bala'i. Gwamnati ta sani, muna faɗa, gwamnati ta sani ta ɗauki mataki. Ba zai yi a zaga mana annabi kuma jami'an tsaro su ɗauki mutum su tsare shi su rinka bashi abinci yana ci, bayan wata 2 su sake shi. Ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu yarda ba wallahi. Dan haka gwamnati ke ɗauki mataki. Addini ba abun wasa ba ne, addini ba siyasa ba ne, addini ba neman ba kuɗin duniya ba ne. Addini ana yin sa dan lahira ne, kuma kowa yana iya ba da imani da ransa da komai saboda addininsa. Da haka za mu ba da kanmu. Wallahi ina jaddada muku, Najeriya ta tashi, duniya ma ta tashi akan manzon Allah. Me za ka yi a bayan ƙasa in dai ana zagin annabi, ana zagin addininka? Gara maka ƙarƙashin ƙasa ka mutu kawai. Wadda gwamnati ta ɗauki mataki. Kuma hatta makaranti dole a sa musu linzami, a ba da fom, duk wani wanda ya zamanto zai zagi manzo ya cika. In ka kuskura kai magana akan addinin mutane ka zage su, za mu kashe ka. Majalisa ta ƙasa ta yi doka ta fitar, ta yi doka a fitar da wannan. Ko musulmi ne ya zagi Annabi Isa a kashe shi. Kiristan da ya zo ya fito ya zagi manzo Allah a kashe shi. Duk wanda ya fito. Saboda haka mu a wajenmu dole ne ma sai ka yi imani da Annabi Isa. Idan ka zagi Annabi Isa ka ridda a addini, kuma kashe ka za a yi a cikin musuluncin ma. Me yasa addinin mu ya ba su kamala da karramawa ga komai, amma me yasa ba sa mutunta addinin mu? Bayan kuma Bible ma ya san da Alqur'ani, ya san da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ƙarya ne wani fasto ya fito ya ce Alqur'ani, ai Bible bai san Alqur'ani ba, bai san Annabi ba. Ƙarya yake wallahi. Muna da ayoyi a cikin Bible waɗanda suka tabbatar da sallah, da suka tabbatar da Arfa ma sun tabbatar da ita. Arfa da ake zuwa a hau. Ba wani wanda bai san Annabi ba, ƙarya suke wallahi. Saboda gwamnati ta ɗauki mataki. Na san yasa suna ji, duk abin da za ku yi, ku yi wallahi, inda akan manzon Allah ne. Mu muna buƙatar ma a tattara mu, a kama mu saboda manzon Allah. Idan kana jin zaka kai mu wani abu ka kai, duk wani SS ya kai wallahi. Mu muna son a kama mu ma saboda manzon Allah. In mun je lahira, kai ka ce ka zagi manzon Allah ne, mu kuma za mu ce an kashe mu saboda manzon Allah ne. Mu ga wanda zai tsira ciki. Saboda haka a daina mana wannan cin kashin, a daina, gwamnati ta daina, ta daina ɗaure musu gindi ana yi. Mutane su fito su ɓata addini, su zagi manzo Allah, su yi abin da duk suka ga dama. Sannan wani soja ko wani ɗan sanda a je a ɗauke su a ba su kariya. Mu wato an zage mu wawaye kawai, an bar mu shikenan haka kawai. To ba za mu yarda da wannan ba. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da waɗanda suka biyu su tare da kyautatawa. Ya Allah, ya Allah, kai ne rayayye kuma kai ne tsayayye. Ya Allah, kai ne tsayayye, kai ne guda ɗaya, kai ne tabbatacce. Ya Allah, wanda ake nufinsa da buƙata. Ya Allah, wanda yake tilasta sama ta yi masa da'a, wanda ke tilasta ƙasa ta yi masa da'a. Ya Allah, mai gaggawar ramuwar gayya, muna roƙonka ya Allah Ubangiji, ka nuna ikonka akan wanda ya ci mutuncin manzo Allah. Kowaye ko ya shiga ɗaki, Allah ka nuna ikonka a kansa ya Allah.
Allah, ka nuna ikonka da aikinka a kansa ya Allah, ka nuna masa shi ba kowa ba ne ya Allah. Allah, ka yi ɗaiɗai da hannayensu. Allah, ka shanyar da su su zama paralyze. Allah, ka karkatar da harsunansu ya Allah, su kasa magana. Allah, ka shafe basirarsu ya Allah idan ba za su tuba ba. Ya Allah, ka shafe ganinsu idan ba za su tuba ba ya Allah. Allah, muna roƙonka ka sanya su zamanto abin kallo da abin lura a cikin al'umma. Ya Allah, wanda buwaya take hannunsa, ya Allah, wanda ɗaukaka take hannunsa, ya wanda yake da iko akan komai, ya wanda cikarsa da buwayarsa ta kai komai, ya maɗaukaki mai buwaya. Allah, kada ka bar ɗaya, kada ka ɗaga masa darajarsa ga cikin masu tozarta manzo Allah sallallahu alaihi wa. Ya Allah, ka sanya aya ta zama a bayansu. Ubangiji, kai ka san su kuma kai mai iko ne a kansu. Muna roƙonka ya Allah, ka saukar da aminci a bisa jihar Gombe. Allah, ka saukar da zaman lafiya da aminci a jihar Gombe. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya Najeriya ta zama ƙasa amintacciya. Allah, ka kawo mata aminci ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka riƙe hannayen azzalumai a cikin wannan ƙasa da masu ta'addanci. Allah, ka riƙe hannayensu ya Allah, ka hana su. Allah, waɗannan delegate muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Allah, su ma za mu haɗa su da Allah. Muna roƙon Allah ka yi riƙo da hannayensu da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai zama sanadiyar kyautatuwar ƙasar nan da bayi. Ku ji tsoron Allah delegate, ku yi abin da ya kamata. Ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, duk abin da za a baku, in ka san abin da aka baka kuma kai ba daidai ba, na rantse da Allah za ka ɗauki nauyin wannan abu ila yawmil qiyama. Amma idan ka kyautata zato, ka san alheri ne, aka zo aka samu akasi, baka da laifi, saboda ka yi iya bakin ƙoƙarinka, dacewa ce baka dace ba. Amma da saninka ka san ba kirki ba ne, ba zai kai ga gyara ba, ka karɓi kuɗi ka zaɓa, ko baka rantse da Alƙur'ani ba, Ƙur'ani zai kama ka, ko baka rantse ba. Dan ina jin waiwai, ni ban tabbatar ba, ana cewa wai wasu ana ba su Ƙur'ani su riƙe, sannan a danka musu kuma naira. Waiwai nake ji, ni ban tabbatar ba, waiwai ne. Amma idan kai haka ka sakar da ka shigo da Alƙur'ani a cikin wannan, to in kai wasa zai kama ka. Duk harkar da za ka yi, ka ajiye Ƙur'anin nan a gefe, amma kada ka shigo da shi ya maka shaida. In ya maka shaida, wallahi baka yi daidai ba, za ka gane kuskurenka. Saboda yaudara ce da yaudara ko yawa, shi ma mai baro ai yaudara yake, me yasa a rantsan ma yaudara yake, shi ma makaryaci ne, munafiki ne. Shine gaskiyar magana. Ka tsaya mana adalcinka da amanarka da gaskiyarka da yadda kake fitar da kai. Don haka muna roƙon Allah akan delegate, Allah kai riko da hannayensu da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai amfani al'umma. Allah, ka sanya tunaninsu ya zama tunanin da zai taimaki al'umma. Allah, ka sa abin da za su ya kawo gyara a ƙasa da garuruwa da bayinka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka canza tsoron da muke ciki ya dawo aminci. Allah, ka canza mana tsoron da muke ciki ya dawo aminci. Allah, muke roƙo ka canza tsoron da muke ciki ya kawo mana aminci. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Muna ba ku haƙuri saboda abin ya yi tsawo. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.